Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Nau'ikan abinci masu ƙara wa namiji sha'awa da kuzari yayin jima'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Bayan bincike mai zurfi, masana sun bayyana kyakkyawar dangantaka da ke tsakanin irin abincin da muke ci da ƙara mana sha'awa, yawan maniyyi da kuma kuzari yayin saduwar aure da iyali. Ba wani abu ya sanya mu yi muku wannan bidiyo ba, sai irin koke-koken da muke ji daga gurin ma'aurata da matsalar rashin sha'awa ko kuzari da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Kuma hakan na da haɗari a rayuwar aure. Wasu da yawa da suke fama da irin wannan matsala ba kowane lokaci ne za a ce ta yi nisan da sai sun je ga neman magani ba. Sauyi da tsarin cin abinci kaɗai ka iya magance musu ita. Sai dai kash, rashin sani ya sa kaza ta kwana kan dami amma ba ta tsatstsaga ba. Allah ya hore mana nau'ikan abinci kala-kala, amma da yawanmu ba mu san yadda za mu ci gajiyarsu ba wajen inganta lafiyarmu. Wannan ya sa mu ganin dacewar kawo muku waɗannan nau'ikan abinci da ya kamata mu ringa ci. Waɗannan nau'ikan abinci su ne kamar haka, zan lissafo su. Na farko, riɗi. Ta yiwu ka yi mamakin mun ambaci riɗi, to ba abin mamaki game da haka, don kuwa masana sun tabbatar da cewa yana ƙunshe da sinadarai na zinc da ke haɓaka yawan maniyyi ga namiji, wanda hakan ke ƙara masa sha'awa. Na biyu, kankana, wanda masu iya magana suke ce mata uwar ruwa. Wani bincike da aka gudanar a shekara ta 2008 ya nuna yadda kankana ke ƙara kuzari ga namiji saboda wasu muhimman sinadaran da take ƙunshe da su. Har ma wasu sukan misalta ta da irin magungunan jima'i da wasu ke sha. Na uku, barkono ko kuma yaji. Wasu ba su san dangantakar gudanuwar jini a jikin ɗan adam da jima'i ba. Yadda al'amarin yake, yayin da sha'awar mutum ta motsa, hanyoyin jini da ke cikin al'aurarsa sukan buɗe, sai jini ya kwarara, hakan yake sanya al'aura ta sa yin ƙarfi har ya samu damar gabatar da jima'i ba tare da matsala ba. To shi barkono yana da sinadaran da suke aiwatar da irin wannan aiki a jikin ɗan adam. Amma ba ana nufin mutum ya ɗebi yaji ya sha ba, a'a, zai haɗa shi ne da abinci. Hakan nan kuma ana faɗakar da mutane wajen taƙaita amfani da shi, musamman ga waɗanda idan sun ci da yawa zai haifar musu da wata matsalar. Na biyar, citta. Ita ma citta tana aiki ne kwatankwacin na yaji. Kamar yadda yaji yake taimakawa wajen kwararar jini zuwa ga al'aurar namiji, haka ita ma take yi. Sai dai ƙari a kan na barkono shi ne, ita tana ƙara lafiyar hanyoyin jinin.
Na shida kuma shi ne
‘Ya'yan kabewa. Ba shakka ‘ya'yan kabewa na ƙunshe da sinadarai da ke ƙara sha'awa da kuma kuzari ga namiji.
Na bakwai,
Ayaba. Masana sun gano cewa ita ayaba tana ƙunshe da sinadaran potassium. Hakan ya sa masanan suka bayyana yadda take ƙara wa namiji kuzari, musamman idan ya ci mintuna 30 kafin saduwa da iyali. Na bakwai kuma dankali. Dankali ko na gargajiya ko na Turawa shi ma yana ƙunshe da sinadaran potassium da ke inganta ƙarfin mazakutar namiji.
Hakan kuma na inganta saduwa tsakanin ma'aurata. Na takwas, gyaɗa. Ita kuwa gyaɗa wani sinadari take ƙunshe da shi da ake kiransa da amino acid. Shi wannan sinadari na taimakawa wajen daɗewar gaban namiji a miƙe. Na tara, tafarnuwa. Shekaru dubbai da suka shuɗe, mutanen ƙasar Masar ke amfani da tafarnuwa don gudanar da magungunan matsalolin jikin ɗan adam. Har ya zuwa wannan zamani da masana suka gudanar da bincike na zamani don tabbatar da irin alfanunta ga lafiyar ɗan adam. Binciken zamanin ya tabbatar da cewa ita tafarnuwa na gyara hanyoyin jini, kuma mun bayyana a baya yadda gudanuwar jini ke da alaƙa da miƙewar gaban namiji. Hakan nan tana gyara zuciya, wadda ita ma an san aikinta na wajen tunkuɗe jini cikin jiki. Don haka wannan na bayuwa zuwa ga ƙarfin al'aura yayin jima'i. Na 10 shi ne ƙwai. Ba sai an faɗa ba, mun san ƙwai na ƙunshe da sinadarai masu gina jiki. Game da jima'i kuwa, akwai sinadaran B6 da B5. Bincike ya nuna waɗannan sinadarai suna kawar da damuwa, su kuma inganta sha'awar jima'i ga ɗa namiji. Ƙarin bayani. A nan fa ba ana nufin cewa sai an ci dukkan waɗannan abinci ne da muka lissafo su ba ne don samun fa'ida, a'a, za a iya jarraba wasu daga ciki, kuma ana son yawaita cin su ne in ban da ayaba, kankana, ƙwai, musamman ɗanye, da ake son a ci lokaci kaɗan kafin saduwa da iyali. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah a tura wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.